Na taɓa sauraron wata muƙabala da wani Kirista da wani mai da'awar sunna. Ka san idan har Kirista ya san Bukhari da Muslim sanin da ya kamata, to mai da'awar sunna bai isa ya kada shi ba a ɓangaren muƙabala. Da kaga ya kada shi, wallahi bai san Bukhari da Muslim ba.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwan da in ya ɗauko su ya kwaɓa ya haɗa da ayoyi, wallahi talla mai da'awar sunna sai dai ya zare ido. Amma da zai dawo ya tsaya kan Ƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad, ba yadda zai da shi, saboda yana da dalilan shi da ya dogara da shi, sai dai in a ce to shi kenan kowa ya je ya nashi.
Gaskiya ne.
Tun da ma la ikraha fid din. Amma in dai ka yarda da Bukhari da Muslim, wallahi da an ɗauko abu aka harɗa, to ba yadda ka iya. Bari in gaya maka muƙabala yadda aka yi ta. Lokacin na saurare ta, akwai wani ana ce mai Malam Lawai in kana Katsina yake. A wurin shi na ji ta wannan tun 1998, shekarun suna da yawa. A Kano muka haɗu na ji wannan muƙabalai. Shi abin da ya ce, shi Kiristan, sai ya ce to ai shi shiga aljanna, ya ce ko shi Annabi Muhammad sanadiyar Isa za a shigar da shi aljanna, domin an tambaye shi ya ce aikin shi ba zai shigar da shi aljanna ba, sai dai ya shiga aljanna da rahamar Allah. Ya ce to shi kuma Isan shi ne rahamar Allah. Ya ce wali naj'alahu ayatan linnasi wa rahamatan minna. Ya ce ai Isa shi ne rahama ta daga wurin Allah, saboda haka ga kuma Annabi ya ce aikin shi bai shigar da shi aljanna, sai dai a shigar da shi aljanna da rahamar Ubangiji, don haka kenan sallar Isa za a shigar da shi.
Tabbas.
Yana ɗauko wancan hadisin sai zai haɗe shi da wannan ayi.
Eh, shikenan.
Sannan Kiristan sai ya ƙara kawo wani dalilin kuma duk a cikin wannan muƙabalai. Sai ya ce, sai ya ɗauko hadisin nan na ceto da ke cikin Bukhari, sai ya ce to an ce za a yawo neman ceto ranar kiyama, a je wurin Adam ya ce ai shi ya ci itaciya, ba zai iya yin ceto ba. A je wajen Annabi Musa ya ce ai shi ma Annabi Musa ya taɓa yin kisan kai kan kuskure, saboda haka bai da ikon ya yi ceto. Aka ci gaba da lissafawa, ya ce da aka zo kan Isa, in ji shi Kiristan, ya ci gaba da kawo hadisin fa, ya ce da aka zo kan Isa, shi Isa ba a faɗi laihin da ya yi ba, sai dai ya ce a duniya ai an bauta mashi, wasu sun bautata mashi. Ya ce to kaga sadda aka bauta mai bai nan kuma bai bada umarni a bauta mashi ba, kaga ba a faɗi wani laihi da ya ba. Ya ce idan su waɗancan zunubi ya hana su su yi ceto, ya ce to shi ma Annabi an ce liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Ya ce to in dai marar zunubi zai yi ceton, ya ce to Isa ne zai yi shi, ko kuma ka faɗi laihin da ya yi. Wallahi tallahi.
Ya kada shi.
Ya kada shi ba yadda ya iya.
Ƙwarai ko.
To da ka ɗauko waɗancan hadisan ka haɗe su da Ƙur'ani, ina tabbatar maka in dai Kirista ya san su, a ce ya san Bukhari, ya san Muslim, wallahi mai ikirarin suna ba yadda zai da shi.
Gaskiya ne.
Saboda dama duk abin da ke ciki kwaɓa ce kawai ta kai da gindi.
Haka yake.
Ga littafin da aka ce maka duk abin da ke cikin shi gaskiya ne, bai ishe ka ba. Allah ka je da aka yi muƙabalar malam, idan tausaya ma shi wannan mai ikirarin sunna.
Ƙwarai kuwa.
To Allah mai girma ɗaukaka ya.